Ina ƙalubalanta 'yan jam'iyyar kayan gwari, babu matashi kamar Nura MBS Bichi. Banna mutum ne kullum lungu da saƙo magana yake akan jam'iyyar APC, magana yake akan kishi, magana yake akan matasa, magana yake akan ci gaban Kano ta Arewa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Yau magana ce ta masu kishi, magana ce ta masu kishin yankin Kano ta Arewa. Saboda yau magana ake ta matasa, matashin da duk Kwankwasiya babu kamarsa, duk Kwankwasiya kuma ba za su taɓa kamarsa ba. Wato Nura MBS Bichi matashi ne wannan mu dai a cikin jam'iyyar APC kaf Kano ta Arewa babu wani mutum da za ka iya nuna shi ka ce ya kai shi kishi. Mutumin da jini, lokaci, kuɗi zai kashe tafiyar APC. Yanzu ka duba ka ga wannan tafiyar da aka yi ta ATM Gwarzo a matsayinsa na matashi mai kishin Kano ta Arewa. Mutumin nan irin ƙoƙarin da ya mota 14 tun daga Kano ka kai su Abuja, ka je Abuja ka kama hotel samansa guda duk dan taimakon tafiyar APC. To mu ba abin da za mu ce wannan a Nura MBS sai godiya, dan mutum ne wannan mai kishin mutane, mai kishin Kano ta Arewa. Saboda haka a Magaji Shehu Lambu, uban tafiya na wannan tafiya ta ATM Gwarzo Mobilization, shi ma godiya jinjina gare shi wacce babu adadi. Saboda ni a matsayina na ɗan gwagwarmaya, a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, jinin APC, to shi isa yau na ce ni ba zan iya barin baki na ban fito ne magana cikin wannan maganar ba ta tafiyar ATM Gwarzo. Mutum ne mai kishin mutane, mutum ne mai hangen nesa. Shi isa Allah Ubangiji ya haɗa da irin waɗannan mutane jajirtattu ne su Nura MBS Bichi. Mutum ne mai ƙaunar mutane. An ka je Kwari kaga sama da mutum dubu nawa ya ɗauka aiki. In ka zo nan Beirut haka kullum aikinsa kenan. Kuma ba wai magana yake akan a bayi wani abu ko wani abu, kishi ne na Kano ta Arewa, kishi ne na tafiyar APC. Wannan ni na faɗa, ina ƙalubalanta 'yan jam'iyyar kayan gwari, babu matashi kamar Nura MBS Bichi. Banna mutum ne kullum lungu da saƙo magana yake akan jam'iyyar APC, magana yake akan kishi, magana yake akan matasa, magana yake akan ci gaban Kano ta Arewa. Shi yasa muka ce to T Gwarzo, a matsayinka na minista, wannan minista ne wannan mu gani muke ka kai matsayin ministoci 10, ka duba irin layin su Nura MBS Bichi. Mu in son samu ne ma kai mai SA na hige da facen harkokinka na matasa, dan zai iya riƙe maka matasa. Dama Shehu Haruna Lambu, Magaji Shehu Lambu, mutum ne wanda shi dama mai kishi ne, mutum ne mai ƙaunar yankin Kano tare, kuma mutum ne mai dattako. Irin su Nura MBS Bichi, wallahi ka ai wasa da su, dan duk abubuwan da suke na san wasu 'yan tafiyar APC ma ba su san wane ne Nura MBS Bichi ba. Daga kan abin da ya a Abuja sai da ya zama duk wani matashin ka ganshi a cikin tafiyar a T Gwarzo, a cikin tafiyar wannan ministan da aka shi kai shi Abuja, abincinsa, ciyarwarsa, komai shine, motocin da aka ɗauka shine. To don haka Allah ya saka maka da alkhairi 100%, kuma APC ta samu ci gaba domin kowa ya tabbatar da mutum ne mai kishi wannan bawan Allah, mutum ne mai ƙaunar matasa, mutum ne mai ƙaunar yankin Kano ta Arewa, kai Kano baki ɗaya ma da izinin Allah.
To ai wasu suna ganin kamar laya ba ta yi kyan rufi ba, domin shi T Gwarzon wasu ministocin an fara jin amansa, shi kuma har yanzu shiru kake ji.
To ba Alaji, duk azarbabinka da ka hawan mutum kwana ɗaya sai ka ce shi ne shugaban ƙasa, me kake so yi? Ai T Gwarzo, action ɗin T Gwarzo ma ka ga ministan da izo garinsa aka cika idda ka ga wani gwamna ne izo garin, dan ya fi gwamna ma tara mutane. Gwamnan nan ma ko ni ana bi tara mutane, yadda ake ɗaga mu hannu a gari ba a ɗaga gwamna yanzu haka, saboda ya ruhe iyayenmu, ya rushe ƙannanmu, ya rushe yayyenmu, ya rushe kakanninmu. Gwamna ne dama wanda shi bai san rusau ɗin ba, ya je ya koyar da ake rusau a Kaduna mana. A rushe a gina abin da ya dace, amma a rushe rawul a gina tukuba tsire, haba ban Allah. Magana fa ake ta ci gaban Kano, magana ake ta abin da ya dace, ba magana ake ta mutum ɗaya shi zai bada umarni a yi ba, magana ake ta kishi.
To ai wasu suna ganin duk girman Kano, shi kansa T Gwarzon da aka bayar a Kano ɗin kamar an bayar ne domin kawai amshin shata, saboda girman Kano ta wuce wannan.
To za ka iya rera mun amshin shatan? Wanne ne irin amshin shata a matsayin kan ɗan jarida? Wanne ne amshin shata? Ai ka gayan amshin shatan. To T Gwarzo su ɗin ƴan Kwankwasiya sun sani, su masu jar hula sun sani, su ƴan kayan gwari sun sani, su da kansa sun faɗa sun ce ya cancanta, ya deserve. Mutum ne mutumin kirki, kuma baya faɗa da kowa, baya rigima da kowa, mutum ne da isan kishin Kano, ba ya magana yanke guda ɗaya ba. Kuma mutumin nan kaga minista ne na gidaje da al'adu da wasu abu gidaje. Ka jira ka ga irin gine-ginen da zai a jihar Kano, irin gine-ginen da ake kai yanzu ba abun kunya bane kana ɗan Kano a ce kwana 100 rawul kai.
Rawul ɗin ma da in ka to in dai ba a sa wuta ban kai wasa mota ka za ta yi tsalle ta faɗa ko ina. Mu magana ake ta kishin Kano, magana ake ta mutanen da suke son Kano, magana ake ta mutanen da suka san kishin kansu. Yanzu magana ba nake ta matashi Nura MBS Bichi. Wallahi Nura MBS Bichi ya fi kwamishin da aka naɗa nasu. In gaya ma gaskiya, ka gaya kwamishin da aka naɗa ya ɗauka mutum uku zuwa Abuja. Bin mota suke, bo suke zuwa Abuja, kwamishinan mun sani nasu.
To wasu suna ganin ma shi kansa T Gwarzon barazana ne ga mai gidanku na Kano Kano.
Sanato Barau Jibrin Maliya, bulldozer, Senate President da izinin Allah. Dan mu mun tabbatar da cewa shi Sanato Barau Jibrin Maliya, shi ina son tabbatar maka da cewa shi ina farin ciki da ministan nan. Dan kai baka san waye Sanato Barau Jibrin Maliya ba. Sanato Barau Jibrin Maliya in ka duk abin da aka na organization Abuja da taron da aka shi ya dauna komai da wannan irin abubuwan. So mutum ne shi Sanato Barau Jibrin Maliya kanan ike kishi, ba wai magana ce ta wani abu. To yanzu misali kai banda abinka wa da kane ne ba T Gwarzo Sanato Barau Jibrin Maliya, wacce magana ce zaka iya kawo kuma 'ya'ya ɗaya, uwa ɗaya, gari ɗaya, kuma yanki ɗaya? To wannan barazana game da ne, wacce irin barazana? Wacce barazana ɗan jarida ka ga barazana?
Wasu za su ce fa yanzu tafiyar aka fara a wannan sabon shafi, kada kuma daga baya kuma a ji su a rana.
Ba abin da za a ji wallahi tallahi, mu ne masu faɗa kuma mu ake ji. Ba wani abu da za a ji, duk abin da ake faɗa Sanata Barau Jibrin Maliya ne murna, ya san mai kishi ne kuma irinsa ne T Gwarzo. Dan haka ina Magaji Shehu Lambu, ku kun san yan aƙida, ku kun san wanda suka yi wannan harka, ku kun san masu kishi a Kano ta Arewa wannan kai a Kano baki ɗaya irin su Nura MBS Bichi. Mun tabbatar da kai mutum ne jajirtacce, da izinin Allah SA ne kai na musamman na hiji da fice a Abuja, saboda mutum ne mai kishi. Wayannan mutanen masu ɓare-ɓare, wayannan mutanen wanda ba su san darajar Kano, wayannan mutanen wanda ba su san me ake nufi da Kanan ba ma, sun zo suna ta ɓare-ɓaren su. To minista ɗaya ma mu ya fi gwamna wallahi, bare ko mu tafi shakundum Sanato Barau Jibrin Maliya, dama sunansa kafin gwamna, kowa ya san wannan a jihar Kano. Dukka duk mutum 100 da suke son wannan gwamnatin, wallahi yanzu da ƙyar za a samu ko botin za ba za a samu mutum 15 ba. Ƙarshe shine kawai muna fatan cewa yan APC kan mai haɗu, dattijan arziki, waliyin siyasa, malami a harkar addini, Khadimul Islam, wato dattijo wanda babu kamarsa a jihar Kano kaf, da ta Abdullahi Umar Ganduje, a ci gaba da ƙwanƙwasar kansu. Ko da ba za ka iya magana ba, ka turo gwaggo ta koya musu me ake nufi da siyasa, dan wannan dattijuwa ce ta kirki kuma ta yi mana abin da waɗannan mutanen kantomomin nan ba sa yi. Allah ya saka gwaggo da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka da ta Abdullahi Umar Ganduje da alkhairi, Allah ya saka Sanato Barau Jibrin Maliya da alkhairi. Allah Ubangiji duk mutumin da yake tafiyar APC a jihar Kano a ci gaba da zuwa ana anko, Gawuna is coming da izinin Allah.